Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna tare da mai girma zababben ciyaman na garin Talatan Mafara, Honorable Yahya Abubakar Yari. Mai girma ciyaman, mun ga a jiya da an ka saki wani bidiyo game da issue na matasa 'yan social media, kayi wani ɗan takaitaccen jawabi akan aje a nemi sana'a. To bidiyon ya ɗan jawo cece kuce har ta kai mutane na ta posting, wasu sun fasata, wasu kuma sun gane inda an kame da gaba. Shi yasa yanzu muka zo a wannan kafa ta sada zumunta domin kaɗan ƙara fashin baki game da maganar da ka yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. To, hakika jiya na halarci wani taro na matasa wanda ni magana akan cewa 'yan social media su sani cewa social media ba sana'a waje. A lokacin da nake magana, na kalli mutanen da aka gabana kuma na isar da saƙon domin saƙon ya isa ko'ina, wanda ita gaskiya ba ta neman ado. Bature da ya ƙirƙiri social media ya ƙirƙiro ta ne, shi yasa da Hausa muke kiranta kafar sada zumunta. Amma su masu amfani da ita sai ta zama wani makami gare su na cin zarafin waɗanda ba su shiri da uwayen gidansu, wanda in wani mutum ya malami ka ɗauki kana cikin ɗakin ka kwance, ila ɗakin ka ko katifa babu da hilo ma tabarma da hilo a gare ka, ka ɓata da riƙe wani dogon rubutu ga wannan mutum domin ɓatanci gare, kuma ƙirƙiran ƙarya ne, babu gaskiya ko misƙalar zarata a cikin abin da ka rubuta. Kai ka san haka nan, amma kayi ne don ka burge mai gidanka, mai gidanka ya baka kuɗi. Na san akwai gwamnati da ta gabata, in kana ɗan social media ka yi mallami mai wa'azi ko masallaci daraja. In kai posting ɗin wannan shugaban yanzu yana kiran kai baka mota. Amma inda sana'a ce, ina motocin da wannan mutum ya raba ma social media? Ina suke? Inda sana'a ce, ina kuɗaɗen da an ka basu domin su ci zarafin wasu mutane? Ina kuɗaɗen suke? Amma da za ka ɗauki social media a matsayin wani abu na pleasure, na idan kila ka ga wani abu na da za ka iya sa contribution ɗinka, ka zauna ka yi rubutu a kai ne don wayar da kan al'umma da fahimtar da su da isar da saƙonni yadda al'umma ka za ta zama, za ta gyaru ko ta shiryu. Haka social media take. Da haka nan aka ɗauki social media da babu wata damuwa. Amma abin da sa ba social media ba sana'a bace, ban san wani ɗan social media da ya zama millionaire da wannan sana'ar da ya kai ba a matsayin wurin kare ubangida ne ko wurin yaɗa ɓatanci ga wani mutum da ba shi da ubangida ne ko wani abu da ya kama da wannan ba. Kuma abin da ya sa ni waɗa wannan magana cewa faɗakarwa ce da jawo hankali, kamar yadda wani marubuci ya yi, na ga wani rubutu da wani mutum ya yi cewa ka kalli ma'aikaci da yake ɗauka a yi aiki shekara 35 ya gama, kuma a bashi fensho, a bashi gratuity, ya yake ƙarewa? Balle kai da babu wanda ya ɗauke ka aikin da zai baka pension ko gratuity bayan ka sai da ƙarfin ka bashi. Ƙarshen ta dare guda ma in ka ɓata mai rai, ya ma hito ya yi hurji ya ce ya kore kan ƙato mai gida. So idan kana da sana'a ka ta yi, kana je kai ɗan sakai ne, kai ɗan provision ne, kai ɗan sayar wayoyi ne, kai ɗan kasuwa ne na fataucin shanu ko wani abu da ya kama da wannan, ka je ka yi kaso ka dawo ka gaji, ba ta ma social media ka kai ba, neman wurin za ka kwanta ka huta haka, kuma jarin kana cikin aljihunka. So amma duk wanda ka ga an waɗi cewa social media ba sana'a ba ce yana kumfan baki, to shi mara sana'a ne. Don waɗanda adda sana'a sun yarda da cewa abin da an waɗi gaskiya ne, kuma ana faɗakar da su ne domin gaskiya ba ta buƙatar ado. Kuma lokacin da an ka waɗe ta ɗaci gare ta, amma in ta tsuha za a gane abin da aka yi. Zan ba da misalai. Wani ɗan social media, ina special advisor, ya zo ya isko ni har ɗakin kwana na cewa yana so ya interview da ni. Ya zo ya interview da ni, ba zan so in faɗi suna ne ba. Ya yi interview da ni don ya anshi kuɗi ga nan. Har yanzu interview ga yau an yi shekara 2, har yanzu ban ga interview a social media ba, ban ga interview ga wayata ba. Na yi na yi ya turo maka ɗin da ya interview ɗin da ni babu. Ashe ran nan ta mai zahi ne can, ina jin bugen social media bai kwala ba.
Ya ga wani akwai wani SA bari ya ce shi ko tana kwala can. Ya ta yaman buge ya amshi kuɗi na ta yafi. To ka faɗa ma wagga sana'a, in irin wagga sana'a ce a sana'a ne a wanda ba kuma kamar ta ba. Abinda a sana'a shine kana da shagon ka na zama, ko kana aikin gwamnati, ko kana aiki kamfani, kana aikin ka, bayan ka taso ka yi wanka by pleasure, ka ce bari ka hausa maka gani ni akai, sai ka shiga net. In ka ga wani abu da ka iya contributing na daidai sai ka yi. In ka ga wani abu da bai ma kamata ka yi magana ba, ka yi magana. In ka bi nasi da abin da ka rubuta da hannunka, da abin da ka ƙudurta ga zuciyarka, da abin da ka bakin ka furta, dukkan su in ka wurin Allah abin tambaya ne. To me yasa zaka ɓata ma kanka lokaci ka wahala mala'iku wurin cika takardunka? Sai ka natsu ka je da kai wannan wasu rubuce-rubuce, sai ka je ka yi nafilfili, ko ka buɗe Alƙur'ani ka je ka ci gaba da karantawa, da ka yi zaune kana rubutu don ɓatanci ga wani mutum. Amma dai abin da aka so a faɗa ma shine maganan matasa ce aka yi, kuma ana son matasa su tashi tsaye su nemi na kansu, su dogara ga kansu. Abin da ya samu ka faɗa musu baƙar gaskiya, domin su ne za mu ban wannan duniya, a hannun su za ta koma. To idan ka ba wannan duniya a hannun ɗan social media, ni amma kuma ƴaƴanka. So in muka yi magana da dalilin da ya samu kai, muna son ku da za mu bari tun da mu mun taho yau shekara ta 55 duniya. Me nake, duk abin da nake nema ina ganin kololo kololuwa ina gobe ina iya faɗin mutu. To ku da an matasa, ku da ke iya tasowa, ku ne naka faɗa ma gaskiya cewa ku nemi sana'a, ku dogara ga kanku, ba sai kun tsaya rubuce-rubuce uwayen gidanku su biya ku ba. Don kowa ya ɓaci kasuwa ai ya san ko da yake. Yanzu akwai wani, yes, quite right, bai da wani sana'a sai social media. Iyaka abin da ya rubuta wani ya tura wani gida ranka ɗaya ana yi kaza, ai na tura ne ai kaga wani ce kaga ai wani yayi magana kaga martanin da nan mai ya ce da kyau, turo man lamba account ɗinka. To da bayan ka kashe kuɗi, in ka koma tura, ka koma cewa ka tura wani, in ya aje wai abin cewa yaron ya sha man kai wallahi. So kaga ya gaji da kai. So in sana'a ce kake yi wa, sai dai yanzu ya sai sana'a kai ta yati. So ina ganin waɗanda suka ɗauki social media a matsayin pleasure, to su sun ji sun yi ribance ta. Amma duk wanda ya ɗauke ta a matsayin sana'a, to ina kadan ga kan bakana gaskiyar magana, ya je ya nemi sana'a, ya nemi abin da zai dogaro kai ne. Don ƴaƴanka in ka faɗi kamar ba social media za su yi ba. Mu ɗin da ganin muna wata magana, muna kumfan baki da mun ka tashi an gwada mana hanyar gona, mun yi noma, mun yi kiwo, mun yi abubuwa daban-daban kafin ma mu kai inda muke yanzu. Ba maganar karatu ba ce, karatu za ka karatu, babu wani abin da ya kai karatu jari ga rayuwar ɗan adam. Aƙalla kana riƙe da digiri, to ka san abin da ka kai. So in kana da digiri, ka yi haƙuri, aikin digirin nan zai zo maka, kuma ka je kana cikin ofis zaune. Inda za ka gane matsalar da illar da abin ni nika haɗi, sai na tsara kana saman ofis ɗin, wani mutum ya yi wata magana wadda kai kanka ka san ba gaskiya ba ce ya rubuta, kai da an ka rubuta a kanka, ko yaban ka na ko bacin ka. Duk wanda an ka yaba da gaske ya san da gaske an ka yabe, duk wanda an ka yaba da zolaya ya san zolaya ce an kai. So irin waɗanda kawayen Bature ya ƙirƙiro su ne don sada zumunci, don isar da don ya yi easy communication na Najeriya, ya yi mu'amala cikin sakan 5 da wanda a China da Ingila da Brazil da America and so on and so forth. So amma kai ka mai da shi a matsayin wani tools na ka shiga ka zauna cikin ɗaki, ka ci zarafin wancan, ka ɓata, ka yi ɓatanci ga wancan, ka ƙirƙiri ƙarya ga wannan. Yanzu ka gaya min mi as sana'a ga mutumin da ba a kashe ko ƙwaro ba, ya ɗauko hotunan nan shekara 10 baya ya aza ya ce lokacin gwamnatin Dauda a gana ana kashe mutane. Wagga sana'a ko nawa ubangida zai bashi, ya bashi halar zai ci. So irin waɗanda abubuwan abubuwa ne waɗanda dole sai mun yi taka tsantsan da su, don sai an tambaye ka radda tambayar babu wanda zai ansa ma ita sai kai kanka ranar gobe kiyama. Kuma mun matasa muna kwakwai tunanin ku ne, ba wai muna kalubalanta abin da kuka ba ne, amma dai abin da muka so ku shine ku tashi tsaye, ku dogara ga kanku, ku nemi sana'o'i ko mi kankan da su, ko da ko shusha yana ne da yanka aka ba. Balle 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 ka zo ka ce an yi magana cewa wai an ce ba sana'a, wani ya ce ba a daraja mutane ba. Babu wanda, ba alfahari nake yi ba, babu wanda ya kai ni daraja ɗan adam cikin mutane da daidai da ni. Komi kankanta, komi ƙarancin shekarunka, ka gani ka tambaye ni ko kana so kai magana, zan tsaya in saurare ka. So don haka ba ina yi ba ne ko ta yi ma mai saurari daɗi ko ya ji ciwonta.
Ita gaskiya ba ta da daɗi kowane irin lokaci, sai ta tsuha sannan a gane abin da an kwaɗi, sannan a ci awo lalle ko wani ya taɓa cewa kaza. So mu haka an ka tarbiyyantar da mu, yaran gwamna Dauda ne, muna feɗa gaskiya ko ɗacinta, ko ka yarda da abin da mun ka faɗi ko ka yarda da abin da mun ka faɗi, haka ya tarbiyyantar da mu da gaskiya ko akan mu take. Don haka masu kunhon baki su sa hankici su share kunhon bakinsu, su koma su natsu, su sa ƙwaƙwalansu cikin prison, su yi sanyi don su gane abin da Yahaya ya kanu. Abin da Yahaya ya kanu kullum tarbiyyar mu, tarbiyyar al'ummar mu, tarbiyyar yadda za mu koma jihar mu da ƙasar mu shine muke magana. Yau in matashi na da aikin yi, su waɗancan da sun kayo asalan sun kayo wayoyin ko sun kayo a system ɗin na media, akwai lokacin da gaba ɗaya suke kulle layukansu saboda ta zama sun zama musu hitina. Akwai sanda ba shugaban ƙasa Amerika ma an taɓa kulle mai Twitter saboda akwai abin da ba a son faɗi da abin da alheri haka. So sana'a daban, social media daban. Ka ɗauki sana'a ka, ka yi sana'a. In ka tashi da sana'a ka, ka koma gida, ka ɗauki wayarka ka buɗa ka shiga ka sada zumunta ko ka bada contribution ga yanar gizo, wannan ba wani abu ne. Amma ka ɗauke ta ita as sana'a ka'in da na'in, to wallahi ina nan kan magana, ba sana'a ta ba. Malam Muhammadu, wannan shine, kuma wannan shine dalilina, kuma shi abin da ya sa ni wannan hurci jiya, kuma har gobe shine nika son matasa su gane, don in sun gane din to alhamdulillah.
Insha Allah.